Sarkin Musulmin Najeriya ya saɓa dokar Musulunci. Yayin da watan Ramadan ke cika 29, Musulman duniya sun sa ido domin ganin jaririn watan Shawwal. An samu ganin wata a sassan Najeriya, inda aka gani a jihar Kaduna, jihar Gombe, a jihar Yobe da sauransu. Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya sanar da cewa ba a ga wata ba, domin kuwa kamin a kai masa rahoto cewa an ga wata, sai ya ce ya riga ya sanar, ba zai maida maganarsa baya ba, kamar yadda Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗa.
Da sai mu dage mu gaya wa sarkin musulmi ya yi magana a rediyo, to ba mu samu labari da wuri ba. To an samu waɗanda suka samu labarin da wurin sun je sun gaya masa, ce shi ya riga ya yanke shawara, ba zai canja maganarsa ba.
Mun samu wa'azin marigayi Sheikh Albani Zaria, inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumi 30 ba.
Idan ba a ga wata ba, to shine sai a cika shi 30. Amma a ƙa'ida wata kwanaki 29 yake kasancewa, amma in ba a gan shi ba to sai ya cika 30. Don haka manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba. Dukkan musulmi ya ji wannan. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin Sunan Abi Dawuda da kuma ainihin Sunan Tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye gari a yau ɗin nan har sun hau sallar idi a ƙauyensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka ya sa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar idi ya wuce tun da rana ta yi tsaka, sai annabi ya sa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar idi. Wannan shine hadisin da kaɗai annabi ya ɗauki na 30 ɗin amma bai yi 30 ɗin ba. Bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga annabi cewa annabi ya taɓa yin azumi 30. Annabi bai taɓa yin 30 ba. Sai dai ga wani hamzari ba gudu ba, ta iya yiwuwa ka je ka leƙo wani mataccen hadisi da Ibn Mas'udin ya ruwaito a cikin Sunan Tirmidhi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi 30 ba sai so biyu. Wannan hadisi hadisi ne munkarun da'ifun jiddan. Ka karanta ainihin sharhin Tirmidhi na Malam Muhammad Abdulrahman al-Mubarak Fori. Ba hadisi ne ingantacce ba. Don haka barin jaddada magana ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi guda 30 ba tun da yake azumin Ramadan. Kaɗai azumin da ya yi shine azumi guda 29. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan kai azumi na watan Ramadan za a baka lada 300 daidai. Idan kuma kai na Shawwal za a baka lada 60. Kaga an baka lada 100.
Hakan ya sa musulman Najeriya kawunansu ya rabu, inda wasu suka yi sallah ranar Asabar, wasu kuma suka ɗauka, wasu ma sun rasa me za su yi.
Sarkin Musulmai, saƙo ga Sheikh Dahiru Bauchi. Kar ku riƙa mana irin haka a ƙasar Najeriya, addinin Musulunci ba a mata haka. Malamai ne ku, jagorori ne ku, shugabanni ne ku, in matsala ya zo irin haka, ku zauna ku magance matsalan a tsakaninku. Wai sallan idi wannan ya ce ayi, wannan ya ce kar ayi, ya za mu yi da kanmu ne? Ya za mu yi da kanmu? Don Allah don Annabi ku daina mana irin haka a Najeriya.
An yi an ce irin wanga da annan muna ganin. Shekara duk sai an rikici game da ganin wata, kuma wallahi ba mai kawo rikicin na illa sarkin musulmi. Wallahi shi ya kawo shi. Don al'umman musulmi su ce sun ga wata, mi an nashi illa ya sanarwa, sai ya kiyaye ce sai banda gobe. Wato kenan abin shi aka wa. To ya faɗa mana nawa zai biya mu in mun kai mai na banda gobe. To shine annabi ya ce duk wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikin ku da sannu zai ga saɓani mai yawa. To meye mafita ya?
Inda Sheikh Dahiru Bauchi ya sanar da mabiyinsa su yi sallah ranar Asabar.
An shirya ne? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم جماعة. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. السلام عليكم. Labari ya zo mana sahihi, an ga watan Shawwal. Gobe za a tashi da Idi, babu azumi tunda watan Ramadana ya ƙare yau. Hukuncin da aka ba mu dama, aka ce biruyati adilaini au jama'atin mustafidatin. Wata yana tabbata ko na Ramadana ko na Shawwal in an samu adilai guda biyu sun ce sun gani, an tabbatar da adalcinsu, ko jama'a mustafida. Jama'a mustafida inda take farawa daga an samu mutum biyar baligai masu hankali, to shi kenan an samu jama'a mustafida. In an kai jama'a mustafida ko ba a binciken adalcinsu. To a nan yanzu a nan cikin garin Bauchi mutum takwas sun gani, a Liman Katagum kusa da mu nan mutum 10 sun gani, ɗaya kan ma yaron gidanmu ne. Mun samu labari a Gaidam, Yobe kenan, mutane da yawa sun ga wata. Mun samu labarin waɗansu sun kai labarin an ga wata a gidan Shehu Ibrahim wajen khalifarsa a nan Yobe ɗin dai har yanzu. Jama'an Zaria sun aiko mana sun ce sun ga wata. Wato labari ya same mu an ga wata a Kebbi ko? A Kebbi? Ko? Ya wuri. To, tun da yake jama'a da yawa sun gani garuruka da dama, ba maganan jama'a mustafida mutum biyar adilai masu hankali, mutum biyar masu hankali balagagu ba. To lalle tun da Allah ya wajabta mana azumin watan Ramadana, ya ce kutiba alaikum siyamu, wajibi kenan, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. To ayyaman ma'dudat ya fassara da shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. To kowane wuni na Ramadana wanda Allah ya wajabta mana, martabarsa aƙalla wata biyu. In ka ci abinci da rana da gangan ko karya azumi da gangan kana baligi mai hankali, to dole sai ka yi azumin wata biyu a jere ka nan ka biya wannan wunin guda ɗaya da ka ɓata. To wannan wata mai irin wannan daraja ya ƙare yau. Gobe kuma Shawwal ne. Shawwal ma za a ba shi daraja irin na Ramadan ne, koko za a ba shi suna irin na Ramadan ya ɗauka? Kuma ba a azumi ranar Idi, an hana. Saboda haka gobe mu mun yarda da wannan gani na waɗannan jama'a, za mu tashi da shan ruwa insha Allah gobe. A watan Ramadana ya ƙare, muna fatan Allah ya karɓa mana abin da muka yi, mana gafara, ya yi dukkan bala'o'i. Allah ya samu zauna lafiya. Da ni na da mun samu labarin sahihi da wuri, da sai mu dage mu gaya wa sarkin musulmi ya yi magana a rediyo. To ba mu samu labari da wuri ba. To an samu waɗanda suka samu labarin da wurin sun je sun gaya masa, ce shi ya riga ya yanke shawara, ba zai canja maganarsa ba. Saboda haka tunda Allah ce kar a yadda a yanke hukunci a gaban Allah ba wanda ya yanke ba, kar a yadda a yanke hukunci a gaban annabi ba wanda ya yanke ba, kowa ji tsoron Allah kar yayi haka. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. To saboda haka Allah ne ya wajabta mana azumin watan Ramadana, ya zama rukuni daga cikin rukunan musulunci. To watan Ramadana din ya ƙare yau, saboda dama an ce in adalai guda biyu sun gani shikenan wata ya tabbata. Jama'a mustafiza kuma balle jama'a masu yawa irin wannan. An ce a Zariyan wajen ƙauyuka wajen uku ne suka kawo labarin sun ga wata. Cikin gari anguwa wajen uku ne suka kawo labarin sun ga wata. To saboda haka tun da yake an riga an ga wata, Allah da ya faralta mana wannan watan, watan ya ƙare, sai mu fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya mana gafara, Allah ya yantar da mu, Allah ya yi mana bala'in corona, Allah ya sa mu zauna lafiya. Saboda haka haka Allah ya so, da an yi labari da wuri da mun faɗa wa sarkin musulmi ya yi magana a rediyo, to ba mu ji labarin ya tabbata da wuri ba. Kuma tun da yake ya riga tabbata dai babu watan Ramadana din yau, daga yau ya ƙare, gobe ba shi ba ne, gobe idi ne, ba a azumi ranar idi, an hana. Saboda haka gobe insha Allah za mu tashi da shan ruwa, ba za mu tashi da azumi ba tun da gobe ba Ramadana ba ne.